An tafka babban kuskure a wajen binne gawar Buhari, in ji wasu malamai. Wani zazzafan bincike ya sauka akan marigayi Muhammadu Buhari, ko kuma a ce ya sauka akan iyalansa, inda fitaccen malamin Izala Sheikh Lawan Triumph ya kawo wani babban gyara inda ya ce tabbas kuskure ne da iyalan Buharin suka yi lokacin binne shi. Sannan ba iya Sheikh Lawan Triumph ba ne kaɗai ya gano matsala a lokacin binne gawar Buharin, har da wani malamin Izalan ko kuma Salafiyya wanda magaji ne shi a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Sheikh Jamilu, wanda shi ma ya gano wani kuskuren na daban da aka tafka a lokacin binne gawar Buhari. Idan za a iya tunawa, lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya mutu, ko kuma lokacin da aka fara shirin binne shi, iyalansa gaba ɗaya musamman mata, baƙaƙen kaya suka saka a jikinsu sama da ƙasa, wanda su kuma sun sa baƙin kaya ne kuma domin nuna baƙin ciki, kamar dai kayan da suka saka yana nuna alamar da suke ciki kenan. Bayan haka kuma lokacin da iyalan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato matarsa da jama'arta, suka je garin Daura da ke jihar Katsina domin yin ta'aziyya ga iyalan Buhari, su ma baƙaƙen kaya suka sha daga sama har ƙasa. To akan wannan babban malamin Izala Sheikh Lawan Triumph ya bugi ƙirji ya aika zazzafan saƙo.
Duk da haka akwai saƙo mai matuƙar muhimmanci na abubuwa da muka ga sun faru, musamman a wajen jana'izar shi Janar Muhammadu Buhari, na shiga da iyalansa mata suka yi na baƙaƙen kaya. Haƙƙi ne akan dukkan wanda ya ga al'umma tana ba daidai ba kuma ya sani ya faɗakar da ita. Wannan al'ada ta sa baƙaƙen kaya a yayin baƙin ciki Kiristoci suke yi, ba musulunci ba ne. A hankali a hankali 'yan shi'a suka aro ta daga Kiristoci suka matsowa da musulmai ita kusa. To yau gashi abin takaici, waɗanda ba a yi musu shaida da shi'anci ba musulmi, amma kuma sun fara ɗauka. To da wannan muke jan hankalin dukkanin shugabanni da dukkanin iyayen al'umma da dukkan wani mutum da yake da rai, duk abin da ka san za a yi ba daidai ba bayan ka mutu, to yana daga cikin haƙƙinka ka koya wa al'ummarka kafin ka mutu, ka koya wa iyalanka kafin ka mutu, kai musu nasiha kafin ka mutu. Domin wannan yana shiga ƙarƙashin faɗin Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mamaci idan ya mutu aka yi masa kuka, kukan da ya saba wa shari'a, to sai an masa azaba. Malamai suka ce abin da ake nufi in ya san za a yi masa kukan amma bai yi wasiyar ka a yi masa ba. To da haka wajibi ne akan mu masu rai duk ire-iren waɗannan abubuwa ka rubuta a wasiyarka, banda kaza, banda kaza, banda kaza, in na mutu kar ku yi min kaza. To idan ka mutu ko sun yi babu ruwanka, Allah ba zai kama ka ba, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sannan manyan mu lalle su kiyaye wannan, dan idan muka yi shiru muka bar wannan abun, to gobe ma wani kila minista in ya mutu sai kaga shi ma iyalansa sun yi, kila wani gwamna in ya mutu shi ma sai kaga iyalansa sun yi. To Allah ya gani mun isar tare da dukkanin fatan alkhairi, amma ku sani wannan abin da kuka fara ba alheri ba ne ba, ba addinin musulunci ba ne, kiristanci ke yin wannan.
To kamar dai yadda kowa ya sani, lokacin da tsohon shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu, bayan an ɗauko shi daga birnin London da ke ƙasar Ingila, wato asibitin da ya rasu, kai tsaye an kawo shi jihar Katsina ne, daga nan kuma aka wuce garin Daura da ke cikin jihar ta Katsina, wanda nan ne mahaifar Buharin, kuma an yi jana'izarsa ne a Dauran, aka kuma binne shi a cikin gidansa da ke garin Dauran, wato dai ba makabarta aka ɗauki gawarsa aka kai ba, a cikin gidansa aka binne shi. Bugu da ƙari, wani malamin Izalan ko kuma Salafiyya wanda magaji ne shi a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Sheikh Jamilu Bauchi, shi ma ya yi nasu binciken ya kuma gano wani babban kuskure da aka sake tafkawa a lokacin binne gawar Buharin, wanda shi ma ya cire tsoro ya fito gar da gar ya faɗi komai da komai ga abin da ya ce.
Akwai sako mai muhimmanci wanda ya kamata yan uwa musulmi ya kasance suna da wayewa a kansa, shine hukunci na bisa na mamaci a gida bayan ya rasu. Tsokacin da nake so in yi bayani ne da nasiha da sako nake so ya kai ma iyalan mamaci, musamman waɗanda suke da alaka da shi ta fuskan jini, shine akan batu na biso a gida. Suka ce inda mutum zai ba da wasiya in ya mutu a bisa shi a gidansa ko a ɗakinsa, a matsayinsa na shi gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko tsohon shugaban ƙasa, to wannan sharaɗi ne take batila.
Wa yudfanu fi maqabiril muslimin, da a ɗauke shi ne a kai shi makabatan musulmi. Wala yudfanu fi baitihi, ba za a bisna shi a gidansa ba. Sai aka tambaya suka ce musu, to kalu suka ce limaza dufina Abubakar wa Umar fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Aka ce to me yasa aka bisna Abubakar da Umar a cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Amsan da suka bayar shine suka ce li'annahum ashabun khawas, domin su sahabban Annabi Muhammad abokai ne keɓantattu wanda Allah ya keɓance su. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Wannan dalilin ya saka aka bi nasu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dufina ma'ahu alaihi salatu wassalam, saboda haka aka bi nasu tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fasarat hujratuhu maqbaratan lil jami'i salasa, saboda haka sai aka wayi gari ɗakin manzon Allah sai ya koma makabarta ne na wayannan mutum uku. In ka cire manzon Allah kenan, Abubakar, Umar, Usman, dukkaninsu suna kwance a wajen. Sai zamo maqbaratun khassa, makabarta ce keɓancacciya nasu. Li illatin lahuma, saboda wani abu. Sai aka yi tambaya aka ce to menene illan da ya jawo haka? Sai shi la'annahuma sahibahu al-khassani radiyallahu anhuma, domin wa'annan sahabban keɓantattu ne wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su. Manzo Allah ko cikin maganganunsa zai kasance yana faɗa yakan ce na kasance tare da ni da Abubakar da Umar da Usman mun kasance a waje kaza. To wannan ya gwada cewa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan an bisa nasu a tare wannan ba wani abu ba ne. Amma kaifa manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, kana cikin wasantul khulafa'ir rashidin, kana cikin khulafa'ur rashidun ne, baka ciki. Saboda haka su khulafa ne, dan an bisa nasu tare da manzo Allah bai zama maka jumla mutarida ka rubuta sai a bisna ka a ɗakin ka ba kai ma. A'a, ko ka rubuta ba za a aiki da shi ba, za a duba aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan wannan abin ya zama fa yakunu khassan bihi ma, ya keɓance su ne su saboda ijtihadan ne min sahaba, ijtihadi ne na aikin sahabbai wanda suka gabata. So saboda haka abin da yafi zama daidai shine mutum a kai shi makabarta. Muna fatan wannan nasihan ya kai wa iyalan wanda ya rasu akan cewa ya kamata su tattara su ajiye wasiyan da yayi a gefe na maganan a bisa shi a gida, su ɗauke shi su kai shi makabarta. Wannan shine abin da ya dace da karantarwar manzon Allah. Dalili kan iya sa a bisa na mutum a gida, amma sai ya zama dalili ne mai ƙarfi wanda ake ganin za a iya sace gawansa ko za a iya zuwa a je a ebi gawan a yi wani fat-fat da shi ko wani abu makamancin haka. Wannan ababin darura na iya sawa a yi haka, amma idan ba haka ba ku kai shi makabarta. Wannan shine abin da ya dace.
Har yanzu dai wasu daga cikin jama'ar gari har ma da wasu daga cikin malamai suna ci gaba da bayyana fahimta daban-daban da ra'ayoyi daban-daban akan mutuwar Buhari, inda masu tsinuwa da zagi da la'anta har yanzu su ma suna nan suna yi, kamar yadda masu yi wa marigayin addu'a da fatan alkhairi su ma suna nan ba su daina ba.